Yanzu dan Allah dan Annabi, kina zaune kina kwance kina bacci a wuri mai kyau, ga AC, ga TV, ga komai, ga kuɗi na baki, ga kayan abinci nan, komai neat, amma dan Allah saboda rigima ki taso ni a daren nan kice sai na fito a asuban nan ƙarfe 4.
Wallahi. Ɗakin 50,000 ɗin ne kake gaya mun magana?
To ai ba wai na gaya miki magana ba ne akan ɗakin 50,000, amma dai ai kin san babu komai, ba abin da babu a ciki.
Kamanya nawa ka ajiye mun kuɗin abinci ne? Ga dubu hamsin.
Dubu hamsin na baki fa.
Kuɗin abinci fa kenan. Ɗakin 50,000, kai min lissafi 100,000 fa. Na maka kala wadda zaka ba ma 100,000. Kana ji na? Kawai ni Kano zan tafi.
Ni fa ba wai na ajiye ki ba ne wai dan wai ko wani abun nan, kin san soyayya ne tsakanin ni da ke, ba kuɗi ba ne ba. Ke kanki kin san kin fi ƙarfin kuɗi a guri na. Wannan kawai na baki ne saboda na san akwai damuwar da za ta iya tasowa, ko ki sa kati ko wani abu, amma kin san komai kawowa nake kullum, sai na kawo miki fruit, na kawo miki drinks.
A lokacin da nake Abuja kenan.
Kake da damuwa.
Amma yi kwana na ɗaya yau a Abuja. Jiya na zo, yau nake so in koma. Don kana wannan to sai me ma.
A'a, ni na san ke kin san kin fi ƙarfin komai a guri na ko?
Wai tsaya, nan kaman bidiyo kake min ne.
Ba bidiyo nake miki ba, kawai kyau na ga kin yi min ne nake haska ki. Naga a daren nan kin tashi kin yi kwalliya, za a yi na miki bidiyo? Ai kima kin san ba zan taɓa miki bidiyo ba.
Ok. Ni gaskiya yanzu kana ji na? Dubu.